Shu'uman na'ura, ƙwallon aliens. Akwai wasu kaso mai yawa na wasu kayayyaki wadda kimiyyar zamani ta kasa gane amfaninsu, dalilin da ya sa aka yi su, yaushe aka yi su, yadda aka yi aka yi su, uwa uba kuma su waye suka yi su. Daga ciki akwai littattafan da suka kasa karantuwa ballantana a gane meye amfaninsu. Akwai taswirorin duniya da suka sha bamban da yadda duniyar mu take a yau. Akwai kuma sassaƙaƙƙun mutum-mutumaye wadda gaba ɗaya sun cakuɗe ƙwaƙwalwar manazartan zamani. Kamar haka ita ma wannan sumulmulalliyar na'urar ƙarfe da ake kira da Batsphere take. Ta tattara ɗimbin ababen al'ajabi wadda suka kasa warwaruwa, har wasu ma na tunanin cewa wannan fasahar fa ba ta duniyar nan ba ce. Bayan ka yi subscribing a tashar mu ta Duniyar Mu, to kada ka manta da danna alamar ƙararrawa domin ko da yaushe kana samun bidiyon mu da zarar mun ɗora su. A watan Afrilun shekarar 1974, wasu iyalai mazauna birnin Jacksonville da ke jihar Florida a ƙasar Amurka, wadda suka haɗa da wani tsohon injiniyan sojan ruwa mai suna Anton Bates da matarsa Jerry Bates, sai kuma ɗansu ɗalibin likitanci da bai wuce shekara 21 ba da ake kira da Terry Matthew Bates, sun ziyarci gonarsu da take a gabas da birnin na Jacksonville a wani tsibiri da ake kira da Prince George Island, biyo bayan wata hatsabibiyar wutar jeji da ta mamaye gonarsu mai girman aƙalla eka 88. A yayin da suke tsaka da auna adadin ɓarnar da wutar ta yi musu a gonar, sai kwatsam suka ci karo da wani mulmulallen ƙarfe mai fasalin girman ƙwallon ƙafa wadda ba abin da ya same shi duk kuwa da gagarumar wutar da ta ci jejin. In ka cire wata alamar alwatika mai girman milimita 3, to babu wata alamar walda ko mahaɗa ko ƙofa ko kuma dai alamun aikin inji a tare da wannan bol ɗin. Sai dai 'yan ƙananun karkarcewa da ta yi, amma hakan bai hana ta ƙyalli da sheƙi ba. Girman bol ɗin bai fi inci 8 ko santimita 20 ba. Nauyinta kuwa ya kai nauyin ma'aunin pounds na 22. Hasashe na farko da ya zo zuciyar iyalan na Bates shine cewa kila dai wannan bol ba za ta wuce barudin da ake sakawa a bindigar amalanke, wato cannon ball, wadda ta kasance tun daga lokacin da Sifanawa suka yi mamaya a tsibirin. A wani hasashen nasu kuma shine ko dai na'ura ce ta hukumar sararin samaniyar Amurka wato NASA, ko kuma ma dai wani ɓangare na tauraron ɗan adam da hukumar gamayyar Soviet suka harba take kewaye duniya. A wani hasashen nasu kuma dai, ga waɗanda ba su sani ba, duk lokacin da wani abu ke ƙoƙarin ratsowa rumfar kariyar duniyarmu wato atmosphere, to fa abin nan dole sai ya kama da matsananciyar wuta, sakamakon iskar da yake tafe da ita tana cin karo da iskar da rumfar kariyarmu take da ita, wadda ake kira da turanci friction force ignition. Don haka iyalan Bates da ma wasu masana ke tunanin cewa wannan ƙwallo ta faɗo ne daga sama ta hanyar ratso atmosphere mu, wadda hakan ya sa ta kama da wuta ta haifar da wannan wutar daji. A ƙarshe dai sun yanke shawarar tahowa da ita wannan bol gida, wadda wannan hukunci ya zama sanadiyyar canzawar rayuwarsu har abada. Bol ɗin ta samu masaukinta a cikin ɗakin ɗalibi Terry Bates ba tare da wata matsala ba na tsawon wasu kwanaki, sai dai kuma ba haka al'amarin ya ci gaba da kasancewa ba. A ranar 29 ga watan Afrilun wannan shekarar dai, Terry na ɗakinsa tare da abokiyarsa Teresa suna gwajin kiɗan jita. Ba sai suka ji wannan bol tana fitarwa da wani irin diri tare da yin karkarwa ko in ce vibration. A lokaci guda kuma dirin na bin salon kiɗan jitar da suke yi. Wannan diri nata ya sa karen gidan yana ta haushi tare da jujjuyawa, kamar dai alamun wannan diri yana matuƙar damunsa. Al'amarin ya ba wa iyalan gidan mamaki sosai, har ma suka fara dawo da hankalinsu zuwa kan wannan ƙwallon. Bayan wani lokaci sun gano cewa idan suka gara bol ɗin a ƙasa ta tafi, maimakon ta miƙe zuwa inda aka gara ta, kawai sai ta tsaya, sai kuma ta yiwo kwana ta dawo farkon gurin da aka gara ta. Ita kaɗai ba tare da an taɓa ta ba, kai ka ce ana sarrafa ta da na'urar remote control. Kamar yadda iyalan na Bates ke cewa, akwai ranar da suka gara bol ɗin ta yi ta zuwa tana dawowa har tsawon kimanin minti 12 ba tare da ta tsaya ba, kuma ba wanda ya taɓa ta. Da kaɗan kaɗan yaron gidan Terry ya fara gwaje-gwaje a game da wannan shu'umar bol. Ya samo ƙatotuwar gudumarsa inda ya dinga takarkara yana dukan bol ɗin da ita, da nufin ya fasa ta domin ya ga menene a cikinta. Sai dai duk lokacin da ya doka mata guduma, sai ka ji tana fitar da wani sautin ƙarar ƙararrawa, amma dai ba abin da yake samun bol ɗin. Sai kuma daga baya ya ƙara ganowa cewa matuƙar ka ɗan jijjiga ta idan ka ajiye ta a ƙasa, to duk inda ka yi za ta na bin ka. A wasu lokutan ma ita kaɗai sai tana garawa bakin ƙofa kamar dai tana son ta fice daga gidan ne. Al'amarin shu'umancin bol ɗin ya ƙara ta'azzara daga lokacin da mutanen gidan suka gano cewa ko da sun ɗora wannan bol akan zirin teburin gilashin da ke falon su, ba za ta gangara ƙasa ba, sai dai ta gangaro ta dawo tsakiyar teburin.
Kuma wani abin mamaki ma shine ko da an ɗaga teburin, maimakon ta gangara ƙasa sai ma tana yunƙurin dawowa ɓangaren da aka ɗaga. Kuma ko yaya ka jijjiga teburin, to ba za ta taɓa faɗuwa ba. Kamar yadda muka sani shine wannan bol ta saɓa wa ƙa'idodin kimiyya, musamman ma ƙa'idar dandankon maganaɗisin kurar ƙarfen duniya wato gravity.
Bugu da ƙari kuma shine ita kanta bal ɗin tana iya samar da maganaɗisin janjangon gravity a karan kanta, wadda hakan ya ƙara jagula tunanin manazarta. Har ila yau, wani abu da iyalan Bates suka ƙara ganowa a game da wannan ball shine ball ɗin ta fi yin kuzari a lokacin da rana ke haskawa sosai, saɓanin dare ko kuma ranar da gajimare suka rufe. Kila dai wannan ball na amfani da hasken rana ne wajen samun kuzari, wato energy, wadda hakan ma wani abu ne da ya ƙara jagula lamari, domin a wancan lokacin gama garin mutane ba su san da fasahar hasken rana ya koma lantarki ba. Aiko daga lokacin da iyalan Bates suka fara sanar da 'yan uwa da abokan arziki a game da ababen al'ajabin wannan ƙwallo, sai ga mutane da 'yan jaridu ta ko'ina suna yi musu sallama a cikin gida. Bisa ga shawarwarin maƙota da abokan arziki, iyalan na Bates sun ɗauki wannan ƙwallo sun dangana ta ga masu ilimin kimiyya domin su ƙara duba musu ita ko za a samu amsoshin da suka gagara amsawa. Tuni manyan gidajen dillancin labarai suka fara buga labarin wannan shu'umar ƙwallo da ake kira da Bates Sphere. Labari na farko da ya samu tattaunawar iyalan Bates shine daga gidan jaridar yau da kullum ta wannan birnin mai suna Jacksonville Daily News, sai kuma jaridar Florida Times ita ma ta ɗauka. Kamfanin dillancin labarai na Jacksonville da ke a birnin ya ɗauki ɗamarar yin wani atisaye domin bin ƙwaƙwafi a game da wannan labarin ball, inda suka tura wani mai ɗaukar hotonsu domin ya musu binciken ƙwaƙwaf mai suna Lou Egner, kasancewar shi ya fi kowa ƙin yarda da irin waɗannan labaran. A lokacin da Mr. Liu ya isa gidan su Mr. Bates, sun karɓe shi hannu biyu. Bayan gaisawa kuma tuni suka kwashe shi zuwa wurin da wannan shu'umar ball take. To tun daga nan ne fa duk wani kokwantonsa sai ya shirin. Ya buga labarinsa a feji guda na jarida, inda ya fara bayani kamar haka. Ni na kasance bana yarda da ire-iren waɗannan labaran abubuwan al'ajabi matuƙar ban gansu da idanuna ba. Don haka na karɓi wannan atisaye a matsayin ƴar ƙure. Ko da na isa gidan da ball ɗin take, sai Mr. Bates ya ce da ni in ƙaraso domin in gane wa idona, kuma yana mai mutunta aƙidata ta ƙin yarda da abin da idona bai gane min ba. Ya danƙa min ball ɗin a hannuna, sa'an nan ya umarce ni da na ajiye ta a ƙasa in gyara ta. Hakan kuwa na yi, ina gara ball ɗin da ta ɗan yi tafiya sai ta tsaya. Ni ko daga jan haƙuri sai na kalle shi na ce da shi, "To sai me kuma?" Sai Mr. Bates ya ce da ni in ɗan ƙara haƙuri domin na ga abin mamaki. Ai kuwa rufe bakinsa ke da wuya sai muka ga ƙwallon ta yi kwana zuwa dama, ta yi tafiya kimanin taku 4, sannan ta ƙara tsayawa, sai kuma ta dawo hagu ta yi tafiya kimanin taku 8, sa'an nan kuma sai ta ɗebo wani ƙatoton shatale-tale ta dawo gabana daidai inda na ajiye ta da farko. Al'amarin ya yi matuƙar bani mamaki, don haka na ɗauki ball ɗin a hannuna na ƙare mata kallo, na jujjuya ko ina ko zan iya gano wani abu a game da ita. Sai dai babu abin da na gani in ban da ƙananan karce-karce sai wani ɗan ƙaramin tambarin alwatika. A wannan satin dai mutane da 'yan jaridu ba su da aiki sai yin sallama a gidan su Mr. Bates domin ganewa idon su da kuma ibar rahotanni. Cikinsu har ma da manyan tashoshin dillancin labarai irin su New York Times. Kai abin ya kai ga har ma daga ƙasashen ƙetare ake tahowa musamman domin kallon wannan shu'umar ball. Ai kuwa tuni sai ga manyan manazarta da kuma jami'an tsaro, kai har ma da hukumar sararin samaniyar Amurka NASA sun turo wakilansu domin daddalewa da kuma tabbatar da ingancin wannan ball mai abin mamaki. Hukumar sojojin saman ƙasar ita ta kanta na cewa ba ta san wace irin kimiyya aka yi amfani da ita wajen yin wannan ball ba. Amma suna buƙatar da iyalin na Bates su ba su wannan ball domin su gudanar da manyan gwaje-gwaje ko za su iya amsa wasu daga cikin tambayoyin da wannan ball ta samar. Sai dai kash, iyalan na Bates ba su yarda da wannan buƙata ta sojoji ba. Wani fitaccen ɗan sama jannati mai suna Dr. J. Allen da ke jami'ar jiha ta Northwestern da ke jihar Chicago shi ma ya roƙi wannan iyali na Bates da su ba shi ball ɗin domin su je su yi mata nazartar kwakwaf a jami'a. Amma shi ma ba su ba shi ba, domin a cewar su suna tsoron cewa matuƙar ball ɗin ta bar hannunsu to za a iya lalata ta ko ma uwa uba a ɓatar da ita. Don haka wannan ball ta ci gaba da zama a gurinsu har zuwa wani lokaci. Bayan matsin lamba ta ko'ina daga masana kimiyya, a ƙarshe dai sun amince da su danka wannan ball ɗin a hannun masana kimiyyar Naval Air Station domin su zurfafa bincike a kanta ko za a yi sa'a a iya amsa wasu daga cikin tambayoyin da wannan ball ta samar.
Ita ma hukumar sojojin ruwan Amurka ta ari wannan ball domin ta gudanar da nata binciken.
Amma fa kafin a ba su ita, sai da suka amince tare da sa hannu akan rubutaccen sharaɗi daga iyalan na Mr. Bates. Sharaɗin kuwa shine cewa ba za su riƙe ball ɗin na sama da tsawon sati 2 ba, sa'annan kuma ba su yarda a fasa ko a huda wannan ball ba.
Bugu da ƙari kuma ba su yarda da hukuma ta riƙe ta a matsayin bitar malin gwamnati ba. A ƙarshe dai wani soja da ke magana da yawun sojoji mai suna Chris Boniga ya maganantu a game da sakamakon da suka samu na wannan ball. Daga cikin fasahohin da suka yi amfani da su, sun yi amfani da na'urar hoton X-ray domin su gano me ke cikin ƙwallon.
Daga nan kuma sai yin amfani da na'urar spectrograph
domin gano irin sinadarin ƙarafin da aka yi amfani da su wajen samar da wannan ball. Mr. Chris ya ci gaba da bada bayani kamar haka.
Ball ɗin na iya jurewa nauyin da ya kai ma'aunin nauyi na 120 a duk square inch, Ba tare da ta nuna alamun ko da tsagewa ba. Sannan hoton X-ray na nuna musu cewa a cikin ball ɗin akwai wata ball ɗin wadda suka kasa tantancewa bayananta, kuma ita ma ball ɗin cikin akwai wasu 'yan ƙananan bololi har guda uku a cikinta. Har ila yau dai sun gano cewa akwai cibiyoyin maganaɗisin kurar ƙarfe, wato magnetic poles, har guda huɗu a cikin ball ɗin. Biyu daga cikinsu na ɗauke ne da haƙorin cajin positives, sauran biyun kuma haƙwaran cajin negative. Ƙarfen da aka yi amfani da shi wajen ƙera ball ɗin na ɗauke da ƙaƙƙarfan sinadarin kurar ƙarfe, wadda wannan dalili ya sa ba za ta yi tsatsa ko ta nuna alamar jimawa cikin sauƙi ba. A ƙarshe dai hukumar sojojin saman ta ƙarƙare da cewa ball ɗin ba ta zama wata barazana ba ga tsaron ƙasa da babban sirri. Sai dai dukkan waɗannan bayanai nasu ba su iya warware komai ba a game da shu'umancin da wannan ball take. Ai sai ma ƙara cakuɗa lamura da samar da wasu tambayoyin da ta yi. Misali shine ta yadda aka yi aka samu wasu balabalai a cikin babbar ball ɗin, duba da cewa babu wata alamar mahaɗa ko walda ko kuma ƙofa da aka taɓa yi a cikin ball ɗin. Domin ƙara samun wasu bayanan a game da ball ɗin, jami'an sun nemi izini daga wajen iyalin Bates, wadda suke da hakkin mallakar wannan ball, da su amince musu su yi amfani da manyan injina domin su fasa wannan ball su ga menene a cikinta. Biyo bayan ƙin amincewar a fasa ball ɗin da iyalan suka yi, hukumar ta ɗauko ball ɗin su ta dawo musu da ita. Bayan hukumar Navy ma, akwai ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni, kai har ma da wasu hukumomin da suka ci gaba da bin diddigin wannan ball. A ƙarshe dai iyalan sun amince wasu daga cikin manazarta da su karɓi ball ɗin su je su ƙara bincike a kanta. Wasu daga cikinsu sun haɗa da Dr. Carl Wilson daga babban kamfanin Omega da kuma Dr. James Albert, tsohon jami'in tsaro. Amma kuma sakamakon kowanne bincike da waɗannan masana suka yi, sai dai ma a ƙara samun wasu tambayoyin saɓanin amsa tambayoyin baya. Wata rana wasu mutane sun zo gidan iyalan na Bates da tayin dala 750 a madadin ƙwallon da suke da ita, wadda kuɗin ya haura dala miliyan 4 in muka kwatanta da kimar dala a yau. Sai dai a lokacin iyalan na Bates ba su yarda sun sai da bal ɗin ba, domin a cewar su suna ganin cewa waɗannan mutane ba 'yan ƙasa ba ne. Ƙila wata hukuma ce ko ƙungiya ta turo su domin mallakar wannan bal ɗin. Ko da mutanen suka nemi da a nuna musu bal ɗin, sai iyalan suka nuna musu cewa bal ɗin tana can gurin gwaji. To daga nan ne fa alamun ɓacin rai suka bayyana ƙarara a fuskokin mutanen, sa'an nan suka tashi suka fice. Wannan al'amari ya ankarar da iyalan Bates a game da irin hatsarin da suke ciki, domin in dai har za a iya biyan wannan kuɗi akan a mallaki wannan bal, to za a iya biyan ƙasa da shi ma domin a kashe su a ɗauke ta. A shekarun 1970, tashar dillancin labarai ta National Enquirer ta saka gasa tare da lada mai gwaɓi ga duk mutumin da ya iya kawo mata na'urar aliens ko kuma aliens ɗin kansa. Daga cikin alƙalan da suke zama domin daddalewa irin kayayyakin da ake kawowa, akwai manya-manyan manazarta.
Tsofin jami'an tsaro da na shari'a da suka kai matakin Supreme Court Justice da ma Attorney General. Don haka iyalan Bates sun yanke shawarar kaiwa wannan ball can. A cewar su, ko da wannan ball ba kimiyyar aliens ba ce, to wannan dandazon masana zai iya sa su samar mata da matsayi a hukumance. Bisa ga haka suka tura ɗansu Terry da ball ɗin zuwa ofishin National Enquirer. Lokacin da Jerry ya isa ofishin, tuni an shirya zama, don haka bai wata wata ba ya gabatar da ball da kuma duk wani sakamako da manazartan ball ɗin suka bayar. Ana cikin haka kwatsam sai ga kira ana sanar masa da cewa ai mahaifiyarsa ta yi hatsari ta mutu yanzu yanzu. Dole hankalin Terry fa ya tashi, inda a gurguje ya fito daga ma'aikatar bai zame ko ina ba sai tashar jirgi, inda daga nan kuma sai gida. A wancan lokacin babu wayoyin tafi da gidanka kamar yanzu, ballantana ya kira ya ji me yake faruwa. Ai ko da isarsa gida suka yi ido huɗu da mamansa, lafiyar ta ƙalau, ba abin da ya same ta. Kenan labarin da aka bashi na ta yi hatsari ƙarya ne kenan. In ko haka ne, kenan akwai wata ƙullalliyar kitimurmura da aka shirya masa. Ai ko ba su yi wata wata ba, tuni mahaifinsa suka sa ya juya ya koma ofishin domin ɗauko ball ɗinsu. Sai gashi ya dawo ofishin na National Enquirer. Kan yanke muku labari ya koma gajere dai, ko da komawa Terry ya tarar da mummunan labari cewa ball ɗin nan ta ɓata, an neme ta sama ko ƙasa an rasa ta. Daga nan ne fa ran Terry ya ɓaci, ya fara ɗaga murya tare da karariyar shigar da su kotu. A ƙarshe dai hukumar ta yi alƙawarin cewa za ta nemo ball ɗin kuma za ta dawo musu da ita cikin gaggawa. Ai ko bayan wasu 'yan kwanaki kaɗan sai gashi sun dawo musu da ball ɗinsu. Sai dai ko ban faɗa ba, na san wasu za su yi tunanin abin da ya faru. Wannan ball dai ba ita ce tasu ba, an canza ta da jabinta ne. Kuma waɗanda a baya suka nazarci ball ɗin sun tabbatar da cewa abubuwan da ke cikin waccan ball ɗin ba su ne a cikin wannan ball ɗin ba. Sauran labarin kuma duk zance ne. A tare da ku Junaidu Tanko, kamar kullum mu haɗu a comment. Ana tare.